Sabon bidiyon. Yau ɗan uwa, a wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan yadda ake amfani da wannan application ɗin na Pixel Lab. Mutane da yawa sun san wannan application ɗin, sun san yadda ake editing da shi. Wannan application ɗin na fi amfani da shi, kuma in ce mutane da yawa wasu sun fi amfani da shi wajen editing na thumbnail. Don Allah da yau zan yi muku dukkanin bayanin yadda ake editing da wannan application ɗin da yanayin muhimmancin wannan section section ɗin da ke kansa ɗaya bayan ɗayan. Allah ya yarda. Kai dai kawai ka biyo mu a wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka gani, kuma sannan za ka ƙaru da wannan bidiyon. Ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech, kar ka manta ka danna wani subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkan sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka, kuma sannan ka manta ka yi mana, za ka iya ziyartar wannan shafin namu na ibrahimtech.me ɗin nan domin ka ƙara da abubuwa da dama, ɗan uwa. To yanzu dai ba tare da jimawa ba za mu fara muku bayani akan abin da ya shafi wannan application ɗin. Yau ɗan uwa, da fari ga section na farko wanda yake ta can sama. Za mu fara da section ɗin da yake sama, duk da cewa dai ba su ba ne ba wanda suka fi muhimmanci ba. Ga nan wannan section na plus ɗin nan. Wannan section na plus ɗin nan zai taimaka maka ne wajen cewa ka haɗa abubuwa da dama, zai taimaka maka wajen cewa kai uploading ɗin wani abun, ko kuma in ce ka saka wani abun. Bari mu taɓa kamar ka gani ya ba mu zaɓi har guda shida. Ga nan wajen za mu iya sa text, za mu iya sa current data, za mu iya sa sticker, ga nan shape, ga nan from gallery, ga nan draw. Duk za mu iya sakawa ta wannan section ɗin guda ɗaya. Duk za mu iya saka wa'innan ta wannan section ɗin guda ɗaya. Wannan section ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Sai kuma section na biyu. Section na biyu shine nan section ɗin da zaka iya saving ɗin abu. Kamar a ce zaka iya saving na project ɗin, baka yi saving ɗinsa akan waya ba, ko kuma ce ba gama project ɗin ba, ko kuma ce ba gama yin editing ɗin ba, to zaka iya saving na project ɗin ta nan wajen, ko kuma ka yi saving ɗin image ta nan wajen. To ta nan wajen zaka iya wannan. Ta nan wajen kuma zaka iya share na dukkan wani abu da ka riga ka haɗa, ko kuma in ce ka gama haɗawa, ka gama ƙirƙira, duk zaka iya yin share ɗinsa. Ka gani, gashi nan zaka zo ka zaɓi daga irin wani a irin wani social media zaka saka, a irin wani social media kake son ya fito maka da shi, irin wani social media yake son ya fito maka da shi. Gashi nan nan wajen duk zaka zaɓa, zaka zaɓi wani kalar default, gashi nan duk wani kalar quality, gashi nan a inda yake so ya fito maka da shi, in a PNG ne, in a JPG ne, gashi nan duk za a fito maka da shi. Yauwa, sai mu wuce na section ɗin, sai mu zo wannan section ɗin shi kuma na alamar nan guda biyu shine nan wanda zai maka bayani akan dukkan wani abu da ya danganci wannan application ɗin, abubuwa da yawa da suka danganci wannan application ɗin, da yanda ake editing, da abubuwa da za ka iya koya akan wannan application ɗin, da abubuwan da za ka iya ƙara ƙwarewa ta wajen nan section ɗin. Sai kuma wannan section ɗin guda uku na saman nan wajen. Wannan section ɗin gashi nan yana nuna maka use image from gallery, ga nan full screen, ga nan use image from camera, ga nan export image, ga nan imaging season, content use, report book, ga nan tutorial, remove ads, ga nan recovery auto saving, ga nan open PIP file, ga nan about exit, ga nan har da yanda zaka fita daga cikin. To shine nan section ɗin nan na bangon wannan section ɗin guda uku. To kaga dukkan wasu amfanin sa, kaga dukkan wani amfani da yake da shi. To sai kuma wannan section ɗin. Wannan section ɗin shine nan wanda idan kana so, idan kai wani editing ɗin wanda yake son ka mai da shi baya, ko kuma in ce na san dai ka fahimci wannan, idan kai wani editing ɗin wanda bai maka ba, to kana so ka mai da shi baya ya zama cewa ba editing ɗin ba, za ka iya mai da shi haka ko kuma ƙara mai da shi haka. Na dai bari in nuna maka kamar haka. Yanzu zan ja wannan haka. Wannan rubutun ba na ja shi haka ba, ka gani na ja shi ya ɗan fita haka, ya ɗan fita haka. To zan zo in ɗan taɓa wannan abun. Ina ɗan taɓawa zai ɗan jawo ni baya. Yauwa, ka gani ya dawo min da shi daidai na farko ɗin nan kamar ban yi editing ɗinsa ba. Sai kuma wannan wajen na alamar wannan zooming ɗin nan kamar haka, shi ma dai za ka iya yin abubuwa ne da dama dai a kansa. Za ka iya abubuwa ne da dama, za ka iya zooming ka daidaita irin fasali haka, ka daidaita dukkan wani abu da kake so ka ɗan daidaita akan screen ɗin. Yauwa, sai wannan wajen shi ma zai taimaka maka wajen saka zane, wajen saka wannan zanen akan dukkan wani abu da za ka ƙirƙira, akan dukkan wani hoto da za ka yi editing, zai saka maka wannan abun. Wannan abun dai zai taimaka maka wajen daidaita maka, kamar daidaita maka setting da zai kasance cewa ka ajiye wani abun da dai sauransu. Idan muka wuce section ɗin muka ƙara taɓa haka ya fita. To wannan section ɗin shi ma section ne mai matuƙar muhimmanci wanda dukkanin abin da ka saka a wannan home page ɗin, ko kuma in ce a wannan menu.
Dukkan wani abin da ka saka ne a editing, ko ka saka hoto ne, ka saka wani abu ne, ka saka rubutu ne, to duk za ka gansu a nan wajen. Ka gani, kamar yadda ka ga wannan text ɗin, to duk za ka gansu a nan wajen. Za ka iya rufe su, kuma sannan za ka iya editing ɗinsu, za ka iya rufe su a daina kallon su, kuma sannan za ka iya goge su, kuma sannan za ka iya yin editing ɗinsu domin kai ka gyara wani abu ta nan wajen. Wannan wajen na da matuƙar muhimmanci idan ka kula, saboda muhimmancin da yake da shi. Dukkan wani abu da ka ɗora a hotonka, wannan zai dawo maka da shi. Idan da ace ka saka abu haka a hoton ya ɓace haka ya fita, to ta nan wajen za ka iya dawo da shi, ko kuma in ce ka goge shi sai ka ƙara creating ɗin wani, saboda ya riga ya fita daga cikin section ɗinka. Amma kuma kana so ya ɓace, wajen za ka ƙara taɓawa haka, ka gani ya ɓace. Yau yanzu mun gama da sama, bari mu dawo zuwa ƙasa. Idan muka dawo zuwa ƙasa, ka gani wannan my project ɗin nan kamar haka. Wannan my project ɗin kana taɓa shi kamar haka, za ka ga duk project ɗin da kai saving. Za ka ga nan duk project ɗin da muka yi saving ne, ka gani su duka project ɗin da muka yi saving. Duk project ɗin da yake so kuma sannan za ka iya taɓa shi kai tsaye. Idan kuma kana so ka goge shi, za ka iya goge shi kai tsaye kamar haka. Yau ga nan na goge wannan, sai mu taɓa alamar good ɗin nan mu dawo. Nan wajen kamar a ce default ne na, kamar a ce na background, dukkanin kalar background ɗin da yake so za ka canza da shi. Ka gani, dukkan irin background ɗin da yake so za ka sauya da shi. Wannan su ne nan ajiyayyun background. Wannan kuma waje ne na text, duk da cewa dai a nan sama akwai waje na text ɗin nan, ka gan shi nan, duk da cewa akwai waje na text. Duk da cewa akwai waje na text, idan ka taɓa abu zai ɗan nuna maka alamar sa a nan wajen, saboda wannan babban application ne na editing. Nan wajen za ka iya yin text. Text za ka iya yi, za ka iya yin text, kuma idan kai text ɗin ka taɓa shi haka, ga hanyoyi nan da yawa na editing ɗinsa. Bari mu yi muku bayani akan hanyoyin da a gurguje. Kai tsaye idan ka taɓa wannan alamar style ɗin kamar haka, sai ka zo wannan browser ɗin, kar ka je wancan saving ɗin. Sai ka zo wannan browser ɗin, kana zuwa ka gani yanda ya baka, za ka iya taɓa kowace kala yake so. Nan wajen gashi nan za ka iya deleting ɗinsa, za ka iya ƙara copy ɗinsa. Kuma sannan idan a ce yana ƙasan wani ɗan hoto ya zo kamar haka, kamar a ce wani ɗan hoto ya zo haka, ya danne shi haka, to za ka iya yin haka. In dai ka taɓa shi haka, ka gan shi yana da ƙasa, za ka iya taɓa nan wajejen. Za ka iya taɓa nan wajejen saboda ya kasance a sama ko ya kasance a ƙasa, ya kasance a sama ko ya kasance a sama. Shine amfanin wannan to front to back ɗin nan. Ga nan position, za ka iya canza masa position. Ga nan relation position, za ka iya shi ma dai canza masa, ka daidaita masa position. Wannan text sizing ɗin nan kamar haka, za ka iya canza masa kamar abin da style na rubutu da shi da wannan ɗin. Wannan color ɗin za ka iya saka masa dukkan wani kala da kake so. Wannan text stroke ɗin za ka iya saka masa kamar a ce irin background ka ɗauko wani hoton ka saka masa. Wannan hoton shine zai fito da yawa, ya kasance shine nan kamar a ce kalar wannan da ta fito ɗin nan, sai ya zama cewa shi yayi zanen. Yauwa, wannan shi kuma dukkan waƴannan da abubuwa ne masu muhimmanci wanda dai za ka iya bibiyar su. Sai kuma yanda za ka yi ka haɗa irin wannan alamar, ka ga yadda rubutu zai haka, yanda rubutu zai haka, to duk za ka iya yi. Gayi nan duk za ka iya yi a cikin wannan wajen. Gayi nan B style ɗin nan, shi ma dai za ka iya zaɓa ya za a yi fading, ya yi menene, gayi nan dai da dai sauransu. Duk za ka iya zaɓa dukkan wani abun da zai. Gayi nan font, za ka iya zaɓa wani kala yake rubutu yake so da dai sauransu. Duk za ka iya zaɓa wani kalar rubutu yake so da dai sauransu. Ga nan wajen shine nan wanda zai iya yanke maka wani abu ko kuma yanke maka ɗan tsakiyarsa haka, a daina ganin sa kamar haka. In abin zai ma kyau shi kenan, in kuma ba zai ma kyau ba shi ma dai shi kenan, sai ka cire shi. Yau sai mu zo section ɗin nan na gaba. Idan muka zo section ɗin nan na gaba haka, muka taɓa shi haka, ka gani ga nan nuna, duk da cewa dai a saman nan mun ɗan samu abubuwa mun yi muku bayani akan su. Ga nan sticker ne da ga nan sticker da import. Ga nan za ka iya drawing, za ka iya ɗan zana wani abun kamar haka, ko kuma in ce ka ɗan daidaita wani abun, ko kuma in ce ka yanke wani abun kamar haka. To duk za ka iya yi a cikin wannan ɗan ƙaramin section ɗin, kuma sannan za ka iya goge shi kamar haka. Yauwa, sai nan wajen, wannan wajen kawai zai nuna maka. Yauwa, ka gani yadda ya nuna maka wannan farin, za ka iya saka shi a duk inda kake so ko kuma inda kake so, kuma sannan za ka iya jan shi haka domin ya zama circle da dai sauransu. Yauwa, sai kuma waje na gaba shine nan wajen wannan bezel ɗin kamar haka. Shi ma dai za ka iya saisaita dukkan wani abu da yake so ka saita. Ka gani, ka ga wannan alamar za ta kasance a ko'ina ka saka ta, za ta kasance a ɗan tsakanin bidiyoyinka, a ɗan tsakanin dukkan wani text da kai akan wannan application ɗin. Yauwa, ka gani nan wajen kuma gashi nan arrow. Arrow, kowa dai na san ya san amfanin arrow. Ka nuna wani abun da wani abun, ko kuma in ce ka yi nuni ga wani abun. Wannan shine nan amfanin arrow a wannan wajen. Yau bayan nan wajen sai mu zo section na gaba. Section na gaba gashi nan color, color wanda zai kasance cewa na wannan background ɗin ne.
Section wanda zai kasance cewa na wannan background ɗin ne, na wannan background ɗin. Idan kuma kana so ka transfer na background ɗin, za ka iya taɓa nan wajen ka saka dukkan wata kala da yake so. Wannan kuma image size, za ka iya zaɓar wani kala yake so. Ka gani, ga nan custom, ga nan square, ga nan profile picture, YouTube channel, YouTube channel banner, ga nan YouTube thumbnail, Facebook cover art, ga nan dukkan wani abu da yake so. Ga nan Twitter ne, dukkanin wani zai ka zaɓa dukkanin service ɗin da yake so. Kai irin bari mu zaɓi YouTube thumbnail. Ka gani yadda ya maida mana shi na YouTube thumbnail. To bayan ya maida mana shi na YouTube thumbnail, za mu zo haka nan wajen, waje ne wanda za mu iya yanke dukkanin wani abu da muka saka a background. Kamar a ce ya zama cewa background ne, za mu iya yanke shi mu saka dukkan wani abu da za mu iya yanke shi mu ɗan daidaita masa tsayuwa, ko kuma in ce mu daidaita masa zama. Nan wajen image ya kasance cewa idan kana so ka saka wani auto background ne, ko kuma in ce fari haka da dai sauransu. Nan ma dai wajen canza, ka canza background ne, za ka iya canza background kamar irin yadda kake so haka. Ka gani irin wannan background ɗin, ka gani dukkanin za ka iya canza irin wa'innan background ɗin ka saka. Sai kuma wannan from gallery ɗin, ina taɓa kai tsaye zai kai ni zuwa gallery na wayata. Kai tsaye zai kai ni zuwa gallery na wayata. Kai tsaye idan ya kawo ni gallery zuwa na wayata, zan iya zuwa in zaɓi dukkan wani abin da nake so na zaɓa. Zan iya zaɓar hoto da dai sauransu in ɗora, ban da wata damuwa. Ka gani kamar haka, zan iya zaɓar wannan hoton in ɗora. Kai tsaye zai kasance wannan hoton zai kasance a background ɗina ne, background na yanda nake yin wannan editing ɗin. To kai tsaye wannan hoton zai kasance a background ne. Ka gani, ka gan shi, ga nan ya nuna mani adadin pixel ɗinsa. Ga nan zai nuna mani, zan iya taɓa wannan good ɗin kamar ka gani ya kasance shine nan a background. Ka gani ya kasance kuma ga nan zan iya crop ɗinsa. Shine ka ga wannan alamar crop ɗin nan ta fito da zan iya yi. Sai kuma wannan from camera ɗin nan zai kamar dai ka san, na san dai ka san from camera ɗin nan, kai tsaye zai kai ni zuwa kyamarar wayata ne wanda zan iya zuwa in ɗauki hoto. Sai kuma wannan alamar nan ta wannan kwalliyar kamar haka ita ce ta ƙarshe. Ga nan ita da fara ka gani rotating, ka gani ga nan ga abubuwa nan dai da dama waɗanda dai ba sai mun yi muku wani bayani a kansu ba. Dukkaninsu idan ka zo ka duba duk za ka gani, duk za ka gani abubuwa ne masu sauƙi wanda dai za ka iya ganewa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ku danna alamar subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.